Wani abu mai muhimmanci a musulunci. To insha Allah akwai littafi na Sheikhul Islami Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah mai suna Alwasiyatu Al-Kubra. Wannan littafi asalinsa risala ce, wadda kuma yana cikin majmu'u fatawa nasa ma, wadda Sheikh Abdulrahman bin Muhammad bin Qasim wadda ya tara. Ina jin yana cikin mujalladi na 1, juzu'i na 3, wadda yake so da ya samu wannan risala. Akwai dan littafi, akwai an yi ta ma a littafi ma wadda aka keɓance, wadda mai yiwa mutum kila ko dai iya samu a kasuwa ya saya. Wannan risala ya yi ta ne ma magoya bayan wani bawan Allah da ake ce masa Addi ibn Musafir Al'amawi, wadda sai bayan ya mutu almajiransa da magoya bayansa da sauran al'umman gari suka yi guluwi a cikinsa. Guluwin ta kai ma har sun riƙe shi abin bauta, sun riƙe shi kamar shi ne alƙiblarsu na sallah, a dukkan bukatunsu suna kaiwa zuwa gare shi. Alhali shi wannan bawan Allah, kamar da Shekul Islami Ibn Taymiyyah faɗa, mutum ne salihi na gari mai kyakkyawan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma bayan ya mutu kuma aka yi guluwi a cikinsa, aka kama bautansa, ana roƙonsa kuma bayan Allah. Kamar yadda kuka sani, dama al'adar mutane kenan, idan an samu wani salihin bawa ya bauta ma Allah da gaskiya ya mutu, daga ba kuma shi kuma sai a koma bautansa ta hanyar ainihin ingiza mai kan turuwa na shaidan. To shine Ibn Taymiyyah, bayan wannan ba Allah ya mutu, abin da ya faru da shi ya faru da shi, sai ya rubuta wannan risala mai suna Alwasiyatu Al-Kubra. Yana da wani littafi da ake ce masa Alwasiyatu As-Sughra, to amma wannan yayi ne ya sa mata suna Alwasiyatu Al-Kubra, wadda kuma ina jin shafi ɗaya ina jin ya kai kaman zuwa 65 zuwa 70, wadda wannan risala ta ɗauka. Ya kawo ayoyi da hadisai da maganganu masu yawa masu kima, abin da yake da alaka da guluwi ko kuma wuce iyaka. Insha Allah wannan sati ranar Lahadi 8:30 ko ƙarfe 9 shine za mu fara karatun wannan littafi mai suna Alwasiyatu Al-Kubra na Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya zuwa ga Addi ibn Musafir Al'amawi. Haka wanda yake so sai ya nemi littafi din, in kuma dai je ya sawwara cikin Majmu' Fatawa mutum da shi sai da ya samu littafin. To waɗannan su ne sanarwar da nake so na yi. Hudubar mu ta yau tana da alaƙa ne da, ko kuma tana magana ne akan cewa menene Ahlus Sunna suke damuwa a kai idan an taɓa su a kansa, kuma shin idan an zage su ko an bakanta su a shaksiya tasu, shin suna damuwa? Suna damuwa kai har su kai ƙara, su kai kotu, ko ba sa yi? To shine abubuwan da mu tattauna a wannan lokaci na huɗu ba. Da farko dai mutane su sani cewa sunna ne na 'yan bidi'a, sunna ne na maƙiya gaskiya, zagin bayan Allah da aibanta su da musu laƙuba munana, wadda Allah madaukin sarki saukar Alƙur'ani inda Allah yake cewa: "Wala tanabazu bil alqab, bisa lismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Allah ce ku daina jifan junanku da munanan sunannaki. Munanan sunannaki abubuwa ne wadda ba su da kyau. Bayan musulunci, mutane sun karɓi musulunci, musulunci ya tabbata, suka jifan yan uwansu. To sunna ne na makiya gaskiya na yan bid'a jifan mutane da sunannaki, su bata siffansu, su bata halittansu, duk wasu abubuwa daga yan bid'a su suke waɗannan, da zagi da cin mutunci, ba abun da ba su yi, su kira mutane da su
Su
Da bakunansu suka furta ko suka faɗa, su ba su a wannan. Matukan dai da su zaga su more su biya bukatunsu, to su ko me ma dai faru ma da su ya faru da su, su ba sa damuwa. To magabatanmu an zage su, annabawan Allah an ci musu mutunci, an zage su. To abin da suka yi haƙuri suka yi, ba sa kaiwa ƙara don an zage su. Amma sai dai ku bambance tsakanin yarfe da ƙage da buhutani da kuma zagi, suna da bambanci. Zagi shine mutum ya zagi iyayenka ko ya zagi halittanka ko ya aibanta ka ko da ya faɗi wata magana mummuna game da kai, shine zagi. To irin wannan magabatan mu ba su damuwa da shi, balle su da su kai ƙara. Amma ƙire a jefe ka da wani abun da baka da shi ko abun da baka aikata ba ce ka aikata, to wannan kan har annabawa sukan kare kansu akan wannan. Har annabawa. Shine misali wani ya maka kazafi ya fito fili ya ce kai mazinaci ne, ko kai ɗan zina ne, ko kai ɗan ta'adda ne, ko kai ɗan fashi ne. Ta irin waɗannan abubuwa mutum yakan kare kansa saboda shirunsa yakan nuna kamar cewa wani abin da aka zarge shi haka yake ko kuma ya yarda da shi. Sai sa idan aka ce mutum ɗan ta'adda, yana da damar ya kai kotu, wanda ya ce masa ɗan ta'adda ɗin ya tabbatar da ta yadda ya zama ɗan ta'adda. Ko kuma wani ya ce maka ɗan zina, kana da damar ka kai kotu ya tabbatar da maka ko ya tabbatar ma shari'a ta yadda kai ka zama ɗan zina. Ko ya ce ma kai ɗan fashi da makami ne, kana kashe mutane, kana ƙwace dukiyoyinsu, akwai buƙatar ka kai ƙararsa ya tabbatar maka da wannan abu. Waɗannan abubuwa na kai ƙara a kai. Amma don zagi, aibantawa, aibanta halittanka ko a zagi iyayenka, wannan an yi wa annabawa, an yi wa manzanni, sun yi haƙuri a kai. Amma wajen ƙazafi annabawa ba sa shiru. Yanzu duka dubi suratu Yusuf alayhi salatu wassalam, kissansa da matan Azizu Masar, Azizu Masar ta zarge shi, amma nan take kare kansa. Ya ce hiya rawadatni an nafsi, ya ce ita ta neme ni, ya kare kansa saboda ƙazafi aka yi masa. Amma don aibantawa, zagi waɗanda bai shafi ƙazafi wannan mutum sai haƙuri ya bar ma Allah. Da yawa magabatanmu idan aka jefe su da wani abu, to ko su kare kansu ko kuma Allah ya kare su. Hatta Karuna a zamanin Annabi Musa ba a halaka shi ba da dukiyarsa da abin da ya mallaka, sai lokacin da yau Annabi Musa ƙazafi ta hanyar ya haɗa shi da wata karuwa don ta ɓata masa da'awa, ta ɓata masa karantarwa, ta nuna shi ba mutumin kirki ba ne. To nan take Annabi Musa alaihi salatu ya yi addu'a, ƙasa ta kama Karuna da dukiyarsa da komai saboda wannan ƙazafi da ya yi. Amma in zagi ne na cin mutunci, ba irin wanda bai yi wa Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam. To haka ne mu ma yanzu irin zagin da 'yan bidiya suke mana, inda mun ce za mu kai su ƙara, da kullum muna kotu da su, da kullum muna kotu da su. Sun mana zagi bila adadin, sun aibata bila adadin. Amma tun da suka zo suka fara cewa mu 'yan ta'adda ne, mu 'yan Boko Haram ne, to akwai buƙatar su tabbatar da wannan da'awa tasu. Akwai buƙatar su tabbatar, in ba su tabbatar ba a hukunta su. Amma dan ka je ka ɗauko wani bidiyo ko wani kaset nawa ko na Albani, Allah ya ji kansa, ko na Malam Jafar, Allah ya ji kansa, kana kama hujja da shi, wannan ba zai zama dalili ba. Me yasa ba zai zama dalili ba? Saboda abubuwa, hali, yanayi yakan bayar da wata magana a yi ta saboda wannan yanayi. Ba na mantawa lokacin da Osama bin Laden da shi da Ayman Az-Zawahiri suka kai hari ma Pentagon da kuma wannan dogayen bene, kusan duk alamul Islami, duk ƙasashen musulmi da yawa an yabe su a lokacin, an yabe su abin da suka yi a matsayin masu kishin musulunci. Hatta shehunan ɗariƙa na garin da ma sun yabe su, Kai a lokacin ma sai da hoton Usama ma ya zama abin sana'an yara, shi suke sayarwa a kasuwanni, a titi, ya zama gwarzo, ya zama komai. Amma daga baya da abubuwa suka fito aka san yadda ake tsammani, kowa sai barranta. Yanzu in ka je ka ɗauko wancan yabon da aka yi masa na farko, ka zo kana kama hujja cewa ai wannan malami ɗan ta'adda ne, ya yabi Usama, kaga wannan ya zanto ka zama wawa, baka da adalci ba kuma baka lura da yanayi. In haka kenan ya kamata shehunan kama ce musu 'yan ta'adda, domin su ma sun yabe shi a wannan lokacin, sun yaba. Haka lokacin da wannan bawan Allah da ya fito a matsayin khalifa, wane? Abubakar al-Baghdadi, lokacin fitowarsa a matsayin mai son ya tabbatar da khalifanci, mutanen duniya sun yabe shi. Amma daga baya abubuwa suka canja sabanin aka san yadda ake zato, mutane su suka barranta. Yanzu a ce a lokacin wani malamin sunna ya shiga cikin wanda suka yabe shi a farko, kuma yanzu sai ka zo kana kafa hujja ya ce wannan ta'adda ne, awai ya yabi Ayman, ya yabi Abubakar Bagadawi. Ka ga ka zama wawa, baka san me kake yi ba, baka lura da yanayi, baka lura da situation. Ta irin abin da waɗansu suka yi kenan, su Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Albani, akwai yanayi ya sa sun yabi waɗannan mutane, kuma yanzu ya kaza da kan hujja su 'yan ta'adda ne. Don haka ne shehun kuma ɗan ta'adda ne, ai ya yabe su a lokacin, shehun kuma ya zama ɗan ta'adda, ko ba haka bane? To amma me yasa ka kawo tangible wanda ya nuna cewa shi assasa Boko Haram ko kuma shi goyi bayanta? Ka manta da ƙasar ɗin shi Malam Jafar ɗin da ya yi, ya kalubalance su, ya faɗi irin nasihohin da ya yi wa shi Muhammad Yusuf. Duk wannan ka manta da su saboda kai azzalumi ne. Duk ka manta da su, ka je ka ɗauko inda ya maka. To in ka je kotu ka yi bayani, in ka je kotu sai ka yi bayani, ko ba haka bane? Ni muƙabalolin da na yi da su duka, duk ka manta da maganganun da na yi musu, duk ka manta, sai ka je ka ɗauko kaɗan riko kaɗan yanko ɗan wani inda ya maka, sai ka zo ka saka ka ce ai wani ai ɗan ta'adda ne, gashi ne yana kira zuwa ga jihadi. To yau shin kalmar jihadi ma, ɗan mutum ya tabbatar da jihadi, ya faɗi yadda ake yin sa da sharuɗansa da ƙa'idodinsa, ya nuna musulunci da ake jihadi, shi ya zama nan ta'adda? Kawai da mutum ya maganar jihadi shi ke zama ta'adda? Qur'ani babu jihadi a ciki, hadisai babu jihadi a ciki? Kaga yan bidiya ɗin nan masu son zuciya ne, su yi misleading ɗin magoya bayan su, su yi misleading ɗin al'umma, su ɓatar da su, su sa son zuciya. Dan kawai mutum ya maganar jihadi shi ke na zama nan ta'adda? Manzo Allah bai yi jihadi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'i ba su yi, tabi'i ba su yi ba. Akwai addinin ma da ya zo da maganar jihadi irin musulunci? Yau ta kai mu kenan saboda ana tsoron ku yan bidi'a, kar a yi maganar jihadi ma saboda kar ku ce mutane yan ta'adda, kawai da yi maganar jihadi ba. To ni akwai littafin ma da na rubuta su kutuba kan jihadi, sai ku ta yaɗa shi, ku ce ni ɗan ta'adda ne. Akwai littafi su kutum na yi na thesis ɗina da ƙa'idodin jihadi da sharuɗansa da abubuwan da ake buƙata, da in ya taso su waye masu jihadi, me bambancin jihadi da ta'addanci, me jihadi da irhab. Duk wannan na yi bayani filla filla, yaushe ne jihadi yake zama wajibi lokaci, yaushe ne bai zama wajibi, yaushe ne mutum ya kai ma zai shiga jihadi, yaushe ne ba zai shiga ba, shin mata suna jihadi, a ba su jihadi, shin juyin mulki ma jihadi ne, shin a tura ka wata ƙasa ka je ka yi yaƙi kai ba ɗan ƙasan ba shi ma jihadi ne, shin tsaron boda jihadi? Duk wanda sai da nan shi ɗaya bayan ɗaya na warware. Kenan tunda na yi magana kan jihadi kenan na zama ɗan ta'adda ko? Saboda ku yan bidi'a ba ku tsoron Allah, ba ku da mutunci, ba ku tsoron Allah, ba ku san Allah ba, ba ku san sunna ba, ku dinga juya abubuwa zuwa ga son zuciyarku. Ai jihadi abu ne da ke musulunci ya san da shi, ya san da jihadi. Annabawan Allah duk sun yi jihadi, Annabi Dauda ya yi, Annabi Sulaiman ya yi, Annabi Musa ya yi, duk ba wani annabin da ya zo da bai yi jihadi ba. To yau ta kai ma yan bidi'a sun haɗa kai da kafiran duniya, ba su son ma su ji kalmar jihadi. To wallahi sai dai ku mutu, kalmar jihadi da mu ambace ta. Duk wanda ku haɗa mu da shi, ku je ku haɗa mu da dama, aikin ku ne ku yanko inda ya muku, ku je ku haɗa mutane da gwamnati, ko ku haɗa mutane da 'yan siyasa, ko ku haɗa mutane da jahilai, dama aikin ku ne wannan. Ko ku haɗa mutane da 'yan fim, da 'yan fim ma suna haɗa mutane, ko ba gaskiya yi mana gaskiya yi. Allah ya sauwaka. So gaskiyar magana, ahli sunna wal jama'a zagi bai sa su su kai ƙara. In dai zagi ne, zagi ka je kai tai, An zagi annabawa, an zagi manzanni, an zagi salai, kuma zagin ba za a daina ba, kuma ba za a daina kira zuwa ga musulunci ba. Amma in kai kazafi, kai sharri, ka ce wani ɗan ta'adda ne, to sai ka kawo dalili, ko ba haka ba ne? Hatta shi wannan mara kai akan magana ya ce wa Jafar su suka haifar da terrorism, ko ba kai faɗa ba? Amma da ke magoya ba su ba tsoron Allah ba, suka karkatar da magana, wai dan ya zagi Jafar ne. Na'am, wai dan ya zagi Jafar ne ko ya dan ya zagi Albani? Zagi dubu nawa kuka yi masa? Zagi dubu nawa ba ta kai karan ku? Amma cewa da kai su suka haifar da Boko Haram, aka ce to ku kawo dalili. Amma suna so su juya magana. In zagi ne, shehin ku ya ce mu duk yan zina ne, ko ba kai faɗa ba? Mun taɓa kai karansa? Muna da haƙƙin mu kai, ya kawo shaida. In bai kawo shaida ba, masa bulala, dan akwai haddi akan kasafi. Amma mu ta kai karansa, muka bar shi da Allah, ko ba haka ba ne? Ana ga mu kowa ya gane cewa ba an kai karansa dan zagi ba ne, a'a, dan menene? Dan yarfe, yarfe da kage. Domin duk wanda ya ce maka dan ta'adda, ya halatta jininka ne, ko ba haka ba ne? Kuma ya rusa maka da'awa, yana sai da kamar da jahilai da gwamnati. Sai sa iyalan Malam Jafar, iyalan Albani suka kai kara, suna neman haƙƙi. Amma ba kan an zagi Jafar ko an zagi Albani ba. Zagi dubu nawa kuka yi musu? Dubu nawa? Ai wanda ya ce maka dan zina, iyakan zagi ya gama zagin ka. Ya zagi babanka, ya zagi mahaifiyanka, ya zagi dukkan danginka, ya raba ka da su. Amma da ke mutane ne ba ma tsoron Allah ba, suka juya magana, suka ce wai ai an yi zagi ne. Wace maka zagi? Zagi kullum ma cikin zagi mu kuke ai kullum. Inda da mu kai karan ku kan zagi, da kullum muna kotu da mu da ku. Amma dai kai mana kazafi, muna da damar mu kai karan ka. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Allah ce suka wurin alƙawarin da suka yi bayan sun yi alƙawari, wa ta'anu fi, suka dinga zagin addinin ku, suna kazafi, suna sharri. Allah ce faqatilu a'immatal kufr, ku yaƙi shugabannin kafirci, shugabannin shirka. Kenan kaga akan kazafi da zagin addini ka sa yaƙi mutum. Amma dan zagi irin na tashanci, ka ce wane kaza kaza kaza, na sai a barka da Allah, da ka je ka girbi abin da ka shuka. To haka kusan matsayin mu, mu ba mu kare shaksiyan wani ko da mutuncin wani. Shi yasa Allah ya ji kashi Abubakar Gumi ya ce wanda ya zage shi ma, in wanda ya rama masa ba bai yafe masa ba, a bar shi da Allah. Ba shi kenan ba ne? Haka zagi ku je ku yi ta yi, ku je ku yi ta yi. Amma dai kuka ce mu 'yan ta'adda ne, to sai kun kawo dalili. Shine gaskiyar magana. Tunda ka ce mu 'yan terrorism, mu muka haifar da terrorism, to kawo hujja inda muka yi training ɗinsu, kawo gurin da dalili. In baka kawo ba, kai ka kotu a hukunta ka. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa. Amma dan ka zagi wani daga cikin mu, ka aibanta shi ko halittansa, ko ka ce masa jaki, ko ka ce masa ɗan tasha, ko ka ce masa ɗan zina, kai ka je kai ta yi. Za ka je ka tsaya gaban Allah, duk wannan kalmomin da ka faɗa za ka yi bayani a kansu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqib. Duk abin da ka faɗa an rubuta, ko kyakkyawa ko mummuna. Kuma wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala sharran, za ka ga abin da ka shuka. Amma dai kan yarfe da ka ce mana 'yan ta'adda ne, to wannan ka sai ka kawo dalili. Kuma shine doron abu. In ma kun so ku juya abun ma zuwa ga son zuciyanku, ba zai jiyo ba. Masu hankali sun gane. Ka san juya magana suke, ko ba juya suke magana ba? Juya ta suke yi, juya ta. A ce ai zagi ne, a ce to ai cikin malaman mu ma akwai da sun zage su, su ma sun zage su, haka zuma da mu mun taɓa muku ce, mun taɓa ce muku yan ta'adda ne? Mun taɓa ce muku abin nan? Mun taɓa faɗa? Ku kawo gurin. Mu mun san dokoki, mun san shari'a, bakin mu yana da birki. Ba kowace magana ta fito kawai da jahilci muke yarfota cikin al'umma ba. Allah ya sauwaƙa. Wannan dai shine a taƙaice. Akwai mai neman wani ƙarin bayani akan abin da na faɗa? Na'am, bismillah. Ina jin ka, bismillah. Amin. Eh, zagin malamai da akwai hukunci, ai akwai hukuncin ba a yi ne, ai hukuncin akwai dokoki ba a bi ne, ba a yi watarwa ne. Eh, gaskiya ne.
A shi zagi a musulunci bai da wani doka da aka saka akan dai zagi ne, sai dai akwai ta'aziri. Me ta'aziri? Punishment. Punishment kuma yana hannun alkali ne. Shi ne ga dai shi ne dai tsaya lura ga me dai zama izina ga wani, me dai zama horo da wani abin da ya kare sake. Amma kazafi yana da haddi, zina ta ce maka dan zina ko kayi zina abu yana da haddi. Amma dan mutum ya zagi iyayen ko zagi wannan bai da wani haddi. Amma in ka kai kara kotu akan ya zage ka, alkali zai iya masa hukunci na ta'aziri, punishment. Punishment kuma yana hannun alkali ne, shi ya ga abin da ya dace ya yi wa mutum don ya zama horo gare shi ga wani kare sake. Amma kaman kazafi yana da haddi, bulala 80 ko da kan waye kuwa da masa bulala 80 bai zo da shaida ba. Kamar yadda zina tana da haddi, sata na da haddi, shan giya na da haddi, ma zagi irin wannan na tashanci bai da wani haddi, sai dai horo. Horon kuma yana hannun alkali ne, kamar da na faɗa, shi zai yi yadda zai zama mutum punishment gobe ba zai ƙara ba. An gane wannan? Ya sa dan ka zage mu ka yi ta wasu abubuwa na shirin ka, sai a barka da Allah ma kawai, zaka je ka girbi abin da ka shuka. Tunda manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur, zagin musulmi fasikanci ne, ya menene yakinsa kuma butulci ne ko kafirci ne. To ai magana kare, an riga ya kunci, sai an je lahira za ta rabu. Duk wanda ya wani fasikanci za a saka masa da abun da ya yi. In Allah ya yafe masa kuma shikenan, bai yafe masa ba to Allah ya kama shi gwargwadon laifin da ya yi. Wannan shine. Na'am, wani? Na'am, bismillah, ci gaba.
Su malaman bid'a ba sa bambance zagi da karanta abin da yake cikin littafin. Idan an karanta matsalan da ke cikin littafin su an faɗa, su anan su suke ɗauka cewa an zage.
An zage su ne.
To su kuma an sun zo babu hujja sai su yi zagi.
Sai su yi zagi, haka ne. Kun ji abin da ba Allah ne ya faɗa? Ya ce ‘yan bidi'a da malaman bidi'a ba sa bambance tsakanin zagi da karanta abubuwa munana cikin littafansu. Littafansu ne faɗa a karanta, amma su ce an zage su. Da haka su kuma sai su fito su yi zagin. Ko gane ba ne? Su sai su fito su yi zagin. Su kuma abin da ke littafansu menene? Aka karanta. Ah, to idan abin da ke cikin littafanku ba daidai ba ne, ku fito ku karanta da kanku mana. Ku zo karanta da kanku a ji. Tunda an karanta kila ku ce ko ba a fahimta ba, ko ku zo karanta. Ku zo ku sa Jawahirul Ma'ani ku karantar, ku sa Durratul Kharida ku karantar, ku sa Kashiful Ilbas ku karantar, ku sa Yaqutatul Farida ku zo karantar duka. Amma kun ki karantarwa. Ku karantar ma dan gaskiya ne. Ai mun muna karanta littafin Ibn Taymiyyah ko? Ai yasa ma nace a satin nan mai zuwa ranar Lahadi za mu fara karatun littafin Ibn Taymiyyah mai suna Al-Wasiyatul Kubra. To kuma ku ɗauko littafin Ibrahim Yas ku zo karantar, na Tijjani ku zo karantar, na Umaru Futi ku zo karantar. A ji me ke cikin addini ne. To amma ba su karantarwa, sai an karantar cewa ba daidai ba ne. To ba daidai kai zo karanta daidan. Tunda ka ce ba daidai ba, zo karanta daidan mu ji. In fa gaskiya kuke yi. To amma abun bakin ciki magoya ba su ba sa ganewa. Wanda suna ta rikitar da magoya bayan su. In gaskiya ne zo karanta a ji me suke ɗauke a ciki. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Sun dace da Qur'ani da hadisi ko ba dace? Ku zo mana. Ku zo. Amma sun ki. Gashi dan antima yana ta kira cewa a zo wannan tabai ba a zo a karantar da su. Su a ciki suke ɗaukowa. To kuma ku ɗauko ku zo karantar. Allah ya taimako. Na'am. Akwai wani? Bismillah ma sayyid. Boko Haram suke lakana cewa su ne suka haifar da Boko Haram ba eh. Suru suka yi. Gaskiya ne. Lokacin da Boko Haram take ci take ci, malaman bidan ƙasar nan shiru suka yi. Ko suna tsoron kara kai musu hari a majalisinsu ko kara tare suka ja baki suka yi gom. Amma kuma yanzu dan rashin kunya suna ke cewa wani dan Boko Haram, wani dan Boko Haram. Idan kun ce a cikin mu suka fito a yadda kuke faɗa, to ai mun kalubalance su. Ku me yasa yanzu ba ku muƙabala su dan anti? Ai a cikin suka fito wanda suke cewa kowa Allah ne. Ku fito ku yi muƙabala da su mana. Amma mun yi muƙabala da mu ai shugaban Boko Haram ko ba mu yi ba? Mun yi.
To kuma ku fito ku yi muƙabala su ɗan anti, ku ce ba a littafin ku suke ɗebowa ba, ku ce maganganun baya cikin littafin ku, zo ku yi mana. Me yasa sai kuna ta zagawa, kuna ta zagawa, kuna kaucewa? A haka da lokacin da Boko Haram ta taso, shiru suka yi malaman ƙasar nan, shiru suka yi. Yawwa, shehin su bai iya cewa komai ba, shiru abunsa. O yanzu ne kuma kuke da bakin magana? Yanzu kuke da bakin magana? Na mala game da yanayi yana sa a faɗi wata magana. Lokacin Jonathan, Boko Haram suka kai hari Kano, ya yi kira zuwa ga jihadi sosai, kalifan Tijjaniya na yanzu sosai kuwa aka kai hari. To kenan da ya kira zuwa ga jihadi, kenan shi ma sai a ce dan ta'adda ne ko? Tabbas lokacin da aka kashe mutane kusan 200 a masallacin Juma'a na Kano, ai ya yi kira ce a fito jihadi. Oh, to kenan duk wanda ya kira zuwa ga jihadi dan ta'adda ne kenan, khalifan Tijjaniya shi ma zama dan ta'adda kenan ko? Amma a harshen ku, a maganan ku. Allah ya sauka. Kamar yadda na faɗa, yanayi yakan sa mutum ya yi wata magana. Ba na manta, Allah ji kan Malam Jafar, akwai huɗuba da ya mai zafi a lokacin Obasanjo, lokacin da aka kai ma 'yan arewa hari a Lagos, aka bata musu dukiyarsu, aka kashe wasu, wasu a kona musu abin hawansu. Malam Jafar ya yi huɗuba mai zafi. To a wannan ma sai da aka samu waɗansu waɗanda suka fake da sunna, su ma nan suka ce wa Jafar ɗan ta'adda ne. A lokacin da ba su a ƙasar nan, lokacin ko wando ma kila kila da ke suke sa wando ma, ban san yanayin da ya faru Malam Jafar ya wannan huɗuba mai zafin ba, ya yi kira zuwa ga jihadi, ban sani ba. Suka ce ai Malam Jafar su suka haifar da Boko Haram. A cikin masu iddiyar sunna ko da ya wannan, bai san yanayin da ya sa Malam Jafar ya wannan huɗuba ba, bai sani ba. Yanzu kamar mu nan shekara 20 da ya wuce, ran da aka kawo mana hari nan da dare muka kwana tsaye. A lokacin idan yanayi ya sa na yi wata magana, shi kenan sai ka ce a to ai waɗannan 'yan ta'adda ne. Su ba ga ta'addancin wanda suka kawo mana harin ba, su ba ga ta'addancin su ba, sai da ya kare kansa. A to ai ita kotu ai ba mahaukaciya ba ne, in aka je kotu ai za a yi bayani filla filla, yawa ya kawo dalilinsa. Allah ya sauwaka. Na'am. Wa alaikum salam. Eh, yan dariƙa. Duk wanda ya je ya yi karatu a jami'ar Islamiyya ta Madina. Eh. A yanan kowa is obvious, ai kowa sani a fili ne. 'Yan ɗariƙun Najeriya da wasu ƙungiyoyi suna yaudarar magoya bayansu ta hanyar musu ƙarerayi. Idan ku 'yan ɗariƙu kun ce mutanen Makka da Madina wahabiyawa ne, maƙiya annabi ne, me yasa kuke zuwa aikin hajji kuke bin su sallah, ku bi maƙiyin annabi sallah? Ai maƙiyin annabi kafiri ne, ko ba kafiri ba ne? To me yasa ku zo Najeriya ku ce mutanen Makka da Madina wahabiyawa ne, maƙiya annabi ne, su ne masu kore shi a Makka, kuma ku je ku bi su sallah? Ba ku warware kanku ba? Ya kamata kuka je Makka ku nemi masallacin ku daban ku yi sallah, kuka je Madina ku nemi masallacin ku na yan ɗariƙu ku yi sallah. Yawwa, ku ce waɗannan maƙiya annabi ne, mu ba da mu bi maƙiya annabi sallah ba, amma ba ku haka. Kai dan izalan sallama ɗaya, ka tafi Makka ka je ka bi mai sallama biyu, mai riƙe hannun dama kan hagu. Ka je Madina ka bi mai sallama biyu, mai riƙe dama kan hagu yana sallah. Ka dawo nan ka ce assalamu alaikum ɗaya, ka sake hannu. To kai baka yaudari magoya bayan ka ba, kai ma ka je ka nemi masallaci ka can ka yi mana. To amma abu ne rashin tsoron Allah ya shiga. Hatta matsalar da ta taso na maganar cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, wannan ita ce aƙidar dukkan malaman Makka da Madina, ita ce aƙidar su dukkan su. Kowa ya yarda an shiga musiba ba a roƙon manzon Allah, kowa ita ce aƙidarsa. To ni dan nan da na faɗa nan sun ce wani na kafurta, sun ce na zagi annabi. To yanzu ka je kana bin wanda ya zagi annabi sallah a Makka da Madina, ko ba haka ba ne? Aqidar ɗaya ce, aqidar ɗaya ce. To kaga sun yaudari magoya bayan su a nan Najeriya, sun musu ƙarya, sun karkatar da su, sun gaya musu abu da ba haka yake ba, don tsabar munafurci.
Limamin Makka aƙidarsa kenan, limamin Madina, duk malaman jami'a da kowa aƙidarsa kenan, irin wani aƙidar tawa cewa ba a neman taimakon manzon Allah bayan manzon Allah ya mutu, ba a neman taimakonsa. Yawwa, duk wanda ya mutu ma, kowaye ma shi kawai ba a neman taimakonsa, ko annabi ne, kowaye inda ya mutu, mai taimaka maka kawai shine Allah. Maganar ceto kuma wannan sai an je lahira, ga mu gashi ne. Wannan ba matsala ce take a ɓoye ba. Ka nemi taimakon mutum ga ka gashi ya halatta, ko kafiri ne yanzu ga ka gashi, za ka yi cewa Jacob taimake ni in ɗora kayana kan mota, kuma ya halatta. Jacob taimake ni sauke kayana kan mota, ya halatta. In ba mai ji akan wannan sai jahili. Amma Jacob baya nan, shehi baya nan, yana Senegal, ina nan ce taimake ni, da wace uwar zai taimake ni? Da me zai taimake ni? Da karamarsa, da kudurarsa, da iradarsa, da mashi'arsa? In ba jahili ba dai ɗauki wannan matsala ce a fili, amma suka rikitar da jahilai a kanta. Ai ya zagi annabi, ya yi su'ul adabi, ya yi kaza, ya yi kaza. To kuna zuwa kuna bin masu su'ul adabi a Makka da Madina sallah, to sai yaya? In dai su'ul adabi ne cewa kar a nemi taimakon kowa sai Allah, in dai su'ul adabi ne kuna zuwa kuna bin su sallah. Mutane ne ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron Allah. Sun rikitar da mutane, sun koya mutane tsafi, sun koya mutane bokanci. Yanzu duk bokayen ƙasar nan su wane ne? Wala yan ɗariƙu suka haifar da su. Duk matsafan ƙasar nan su ne. In ka ji ana karanta Ƙur'ani ana jefa a najasa, su ne. In ka ji ana taka Ƙur'ani a yi kulumboto, su ne. In ka ji 'yan siyasa suna yanka awaki guda 100 ko a binne jaki da rai ko a binne saniya da rai, wallahi wannan siyasa na akwai awaki sun fi 100 an binne su da rai. Kuma wallahi 'yan bidi'a ne su suka saka. Sun ɓata mana addininmu, sun ɓata mana aƙidanmu, sun sa ana kashe mutane, a yanko al'auran wancan, a ciro maman wancan, a ciro farjin wancan, duk da tsafi da neman duniya. Duk 'yan ɗariƙu su suke yi, su ne, ko ba su ba ne? Su ne, su ne. Sun ɓata mana addini, ɓata mana addini. Wallahi wani bawan Allah shi da kansa yake cewa yana tsoron Allah ba zai gafarta masa ba. Wallahi shi da kansa yake cewa shanu ne aka je aka sayo farare, aka zo da ransu aka binne su da ransu haka, ba ci ba sha, za su mutu da zafi da komai don neman duniya. To masu wannan su ne kuma za su fito su yi maganan addini, wanda suka koyar da wannan, sun koyar da tsafi, sun koyar da damfara, ana ta cire fat-fat ɗin 'ya'yan mutane, ana tsafi, a karanta Ƙur'ani ta baba a jefa cikin najasa. Ko ba su ba ne? Eh, to dama ana kayan sani yi mana. Dama aƙidar sai manzo Allah bai mutu ba. A cikin su ba akwai da ce Kafa tana kawo masa ziyara har gidansa saboda karamarsa, ta cicciɓo, ta cicciɓo, ta zo ta gaishe shi ta koma. Yayi babba kenan. Ba ku ji wani Bafilatani ba, gashi nan a bidiyo din yana yawo yana cewa wallahi, wallahi, wallahi shehu Allah ne. Ba ku ji shi ba? Ya ce wallahi Allah ne. To in ba yi wa Allah sujjada ba, wa da yi masa? Kana shakka ne? Har rantsuwa yake. To masu wannan aƙidan kowa Allah ne, kuma su ne fa yanzu muke ta wannan ƙarayar da su. Su muke ta wannan ƙarayar da su. Sun ɓata mana addini, sun ɓata mana aƙida, sun ɓata mana komai, sun zo da sabon addini, sun sa rikici tsakaninmu, rikici. Ko ba suka sa wannan rikicin ba? Yanzu inda babu wannan tsiyar bidi'a, me za a bi? Sunna. Allah ya ce, annabi ya ce, qala Allahu, qala rasuluhu. Da an huta. An raba mu da ƴan uwanmu, an kawo gaba, an kawo kiyayya, an kawo sabon addini wanda bai da alaka da addini musulunci. Salatinsu daban, ko ba haka ba ne? Zikirinsu daban, ko ba haka ba ne? Komai nasu daban. Sun shigo mana da shi. In mun yi shiru su ɓata mana addini. In mun yi magana a ce ana mai da raddi. To ya za mu yi? Ta ga ba za mu yi shiru su ɓata mana addini ba. Dole a yi magana. A bambanta tsakanin aya da tsakuwa. Me addini, me ba addini ba. Me Allah ya aiko annabinsa da shi, sallallahu alaihi wasallama, me bai aiko shi da shi ba. Shin an aiko manzo Allah da salatul fati? Ba aiko shi da shi ba. An aiko manzo Allah da jauhara? Ba aiko shi da shi ba. An aiko manzo Allah da kewaye kyalle? Ba aiko shi da shi ba.
An aiko da manzo Allah da ana tsalle, ana rawa, ana zikiri? An aiko ba aiko manzo Allah da wannan ba. Manzo Allah bai ba, sahabbai ba su yi ba duka. An aiko manzo Allah da maulidi? Ba aiko shi da shi ba. Ko ba kamar ba aiko shi da shi ba. Yawa, ba aiko shi da shi ba. Dole a bayyana mutane me addini, me ba addini ba, ko da ransu zai ɓaci kuma, amma dole a faɗa. Liya halika man halaka an bayyinatin wa ya man hayya, wanda zai ba da ya bata bisa hujja, wanda shirye shirye bisa hujja, wannan shine gaskiyar magana. Amma shiru kan bata taso ba, ba maganar shiru. Yawa, in za su yi zagi din, za su yi ƙazamin, su je su yi ta yi, sun daɗe ba su yi ba. Yawa, annabawan Allah an musu, manzannin Allah an musu, sun yi haƙuri. To mu mu yi haƙuri. Ba da kai ka ci nasara ba ka yi haƙuri ba. Dole kawai mu yi haƙuri kawai. Ba mun yi haƙuri kuma mai ta kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu, wanda Allah ya nufe shi da shirya ya shirya, wanda zai karɓa ya karɓa, mu samu ladansa. Amma maganar shiru kan dan zagi dan sharri, Allah bata taso ba ko kaɗan, ba za mu yi shiru ba, ba maganar shiru. Yawa, maganar shiru ma bata taso ba. Yawa, na'am, bismillah, ba da a gurguje. Suna kirkiran su ahlus sunna ne. Malam, mun riga mu wuce ayan usulubi, an riga an gama da su. Malam, ko maganar usulubi yanzu wake maganar usulubi? Ana maganar tauhidi, wake maganar usulubi? Ai maganar usulubi su ma sun daina maganar usulubi. Usulubi ya riga ni bani, kowa da irin nasa, kowa da irin nasa. Annabawa ma kowa da irin nasa, sahabbai ma kowa da irin nasa. Awa, amma abin da ake nufi, saƙon ya isa, eh ya isa. To usulubi yayi kyawu, kai ka je da irin naka. Ba shi kenan, kai ka je da irin naka usulubin, mu ka bar mu da namu, ba shi kenan ba ne. Amma dai abin da muka tambaya har yanzu ba a ba mu shi ba, ko ba da iya ba mu ba. Muka ce yan usulubi su samo mana usulubi guda ɗaya tak, wanda in an faɗe shi ba wanda zai ji haushi, ba wanda zai yi zagi, ba wanda zai bakar magana, kuma a karɓe shi a yi aiki da abin. Mun har su kawo mana shi, sun kasa kawo mana. Su kawo mana, su kirkiro shi wanda aka faɗa yan bidiya ɗin duk za su yarda da abin da aka faɗa, su ce a usulubi ya yi kyawu, mun karɓi gaskiya, ba zagi, ba bakar magana, ba cin mutunci. Su dawo kan sunna, su kawo mana shi da mu karɓa. Muna ta nema, har yanzu sun gagara, har yanzu sun gagara, kuma ba za su iya kawo ba har abada. Wani usulubi za ka kawo ɗan bidi'a bai zage ka ba? Gaya mu shi. Wani usulubi za ka kawo maƙiyin gaskiya bai zage ka ba? Duk hikimanka da iliminka da fasahanka da sanyin harcenka, ka kai manzon Allah ne? An bashi a Makka? Me yasa aka sa raƙumi 100 aka ce a zo da shi ko a raye ko a mace? Kan bai da usulubi ne? Annabi Musa bai da usulubi ne? Duk annabawa Allah ba su usulubi, aka kore su a garuruwan su, wasu ma aka kashe. Wannan yan usulubi makaryata ne, sun rasa abin da su faɗa ne ko suke kama da usulubi. Yan hasada ne, mun san su. Yan hasada, yan hasidin iza hasada ne su ne. Ya faɗi magana ba ta yi tasiri ba, wani ya faɗa ta yi tasiri, to bari ya ɓace ta. Ko ba ka ba ne? Ya faɗi magana dubu, ba ma wanda ya damu da maganarsa. Wani ya faɗi magana ɗaya ta yi tasiri a duniya, to bari ya ɓace ta. Ya ce ai ba usulubi. To kawo naka usulubin, kawo ka gamsar da mu ma, kawo mana, za mu karɓa mu sarkin usulubi, kawo. Na malam.
Kan maganar yan musulubin nan.
Eh.
Yan musulubin nan ba sai mutum ya yi karantarwa a masallacin sama ba a gane ba.
A masallacin sama ba gane ba.
Yana magana da abin da ya shafi duniya.
Kuma yana magana abin da shafi duniya. Masallacin sama ba gane balle duniya. Ah, da Allah mu yan sulubi mu musa an gama da su, wannan ba magana su ake ba. Yanzu ana magana yan bidiya ne masu jifan mu da Boko Haram ko wani abubuwa, su ake magana kai. Na malam Bilal. Eh. Ana hannu shamim na ra'ayatul islam, ya ce wallahi ma shamim na ra'ayatul islam. Ya saba. Shehu Tijjani yake tambayar albashin saba, ya ce har shamim na ra'ayatul islam, shi anya mun ma sun suni ƙanshin musulunci? Ya ce wallahi ma shamim na ra'ayatul, wallahi ko ƙanshin musulunci suna su da baki su ba, su da baki suka ce wallahi ko iskan musulunci ba su shaka ba. To yau ka ce musu ba musulmi ba, ce ka kafirta mai sallah. Su da kansu suka ce wallahi ma shamim na ra'ayatul islam, wallahi ko ƙanshin musulunci ba su suna ba. Su da baki suka duba jahil ba a yana daga ciki. Bilal, bari su ji ka dai, bari su ji.
Allah ya sauwaka. Can baya, na'am, tafaddal mashkuran. Amin ya Allah. Wayar da kai, eh, wanda suke da sunna. Eh. To ai ba mai mana adalci, ai mu ba ma faɗa da gwamnati. Mu muna faɗa da gwamnati? A mu kan gwamnati ma ita ke faɗa da mu. Don ita shigo abu. Muna yi ne da 'yan ɗariƙo suka kai ƙaran mu. Na ga na wannan magana ka bata, su sun san ba ma faɗa da gwamnati, gwamnati ne ma ta shigo mana. Muna tafiya ta mana overtaking. Ta ba kan layin mu, ko ba haka ba ne? In ba da haka ba, ina ruwan mu da ita? Ku bar mu yi ta shari'a mu da 'yan ɗariƙo, ba shi kenan ba ne? Su kai ƙara, mu kai ƙara. To, amma wani ya ce muna, mu ba mu faɗa da gwamnati, ko muna faɗa da ita? Wa shigo mana? Kai na kana cikin tafiya 140, wani kawai zai shigo maka. Ci gaba. Eh, na'am. Shirka, bid'a, zalunci. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai sai sa wani wanda yake iddiyayin sunna da yake magana cewa wai a yi magana kan aƙida, kan aƙida kawai, kar a yi magana kan zalunci. Na ce a'a, ka kauce hanya. Annabawan Allah, manzannin Allah suna faɗa da shirka da kafirci, kuma suna faɗa da zalunci, ko ba haka ba ne? Annabi Musa ya yi faɗa da zaluncin Fir'auna. A mutanen Bani Isra'ila da ya cika a cikin kurkukunsa, me Annabi Musa da ya je masa, an arsil ma iya menene Bani Isra'ila wala tu'azzibhum, ya ce ka daina azabtar da su, kana zalunta su, kana cika kurkuku da su, kuma zalunci ne Fir'auna yayi. Haka nan duk annabawa suna tafiya da yaƙi da zalunci da yaƙi da kafurci. Wanda ya ɗauki ɓangare ɗaya to bai ɗauki da'awan annabawa ba. In dai malamin sunna ne, dole ka yi faɗa da waɗannan abubuwa biyu: kafurci, zalunci na shugabanni. Kuma ba kan zalunci shugabanni ba ne magabata mu suka sha duka ne, kan irin su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad, su Ibn Taymiyya. In ce duka kan wani zalunci ne aka daddake su. Dama abubuwa biyu ne ake tafiya da shi: fada da kafurci, fada da zalunci. Zalunci, kara zalunci, kara menene, ka zalunci talakawa, kara danne musu haƙƙi. Kada kuma a zalunci Allah, a danne masa haƙƙi, a haɗa shi da wani, a yi masa shirka. Ba shi ne ba ne? A bai ma talakawa haƙƙinsu, a bai ma Allah haƙƙinsa. Duk wani annabi, kai duk wani mai da'awa inda na Allah ne, dole sai haɗa abubuwa guda biyun nan: faɗa da zalunci da ake wa talakawa, faɗa da ake wa zalunci na Allah da ake haɗa shi da bayinsa. Ya yi halitta shi kaɗai, a zuwa ɗauko da bai halitta ba, ana roƙonsa, ana kai buƙata wurinsa, ana roƙonsa ba Allah ba. Wannan zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim. Hakan Luqman Hikima ya ga ma ɗansa, ce ya bunayya la tushrik billah, kai ɗana kar ka haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun, shirka zalunci ne babba. Allah ya halitta shi kaɗai, ya ba da abinci shi kaɗai, ya ba da abin sha shi kaɗai, ka zo ka ɗauko wanda bai haka ba, ka haɗa shi da Allah, kai azzalumi ne, kai azzalumi ne. Hakan nan wanda yake cewa a'a, wai idan an yi fada da zalunci an sauka kan manhaji, kai ne ka sauka kan manhaji, jahili, kai ka sauka. Muka muna kan daram. Ayi fada da shirka, ayi fada da zalunci, ayi fada da kafurci, ayi fada da zalunci. Don ƙasa ba ta zama lafiya akwai zalunci, dole ayi fada da shi. Duk inda kaga an zauna lafiya, to akwai adalci. Duk inda kaga ake fada, to akwai zalunci. Don haka ba wani mai da'awan kirki cewa shi wai ɓangare ɗaya ya ɗauka, wai ɓangare ɗaya kawai. Tauhidin zai samu akwai zalunci? Tauhidin zai samu? Su wa suka yi fada da masu tauhidin? Ba zaliman ba ne? Duk wanda ya fada da annabi ne shi? Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq zalika bima asaw wa kanu. Duk waɗannan azzalumai suka yi fada da annabawa su ne. In ka ji an kori annabi a gari, azzaluman ne. In ka ji an kashe annabi, azzaluman ne. In ka ji an kori annabi ya hijira, azzaluman ne. To kenan ga zalunci sai a yi shiru a kai. Yanzu waɗannan ma da muke rigiman da su, su da wasu ke gadara, wa ɗaure musu gindi a ƙasar nan? Wala zalimai suka ɗaure musu, saboda suna musu tsafi, suna musu bokanci, suna musu duba, suna ba su sa'a, ko ba su ba ne?
Amma mu da muke ce Allah ya ce, Annabi ya ce, muka zama abokan gabansu. Ba za mu musu tsafi ba, ba za mu yi tsubbu ba, ba ma bokanci, ba ma tsafi, ba ma sa a danna a binne saniya da rai, ba ma sa a yanka a binne awaki da rai, ba ma sa a yanka jaki ta baya. Duk ba aikinmu ba ne wannan, mu ba ma tsafi. Amma su waɗancan malamai da ke sana'ar su ne, sai kaga su ne suke so, su ne ma ake ja. In za a yi tafiya a nemi sa'ar su, in za a shiga siyasa a nemi sa'ar su, amma ba su kayi ma su shafa. Ko ba haka ake musu ba ne? To, ai the difference is clear. Mu ba ma wannan. Wallahi mu ba matsafa ba ne, ba ma tsafi ma kowa. Yawa, kuma ba za ka saci dukiyar gwamnati ka zo ka ce wai mu rufa maka asiri ba. Ai na taɓa gaya muku wani babban ma'aikacin banki a Abuja. Aka ba shi labari na sai ya zo ya ɗauka ni malamin tsubbu ne. Yana mun gama yana sassosa kayansa sai ya ce, "Wallahi malam, akwai wani kuɗi ne da suka bata a ƙarƙashi na, nake so a rufe bakin abun." Na ce, wai a rufe bakin abun. Na ce, "To ka mayar musu da kuɗin su kawai." Na ce, "Ka mayar musu da kuɗin, shine an rufe bakin abun." Amma ni in maka tsafi in ce maka wai aljani zai je sace fayil ɗin da a neme shi a rasa. Kasan suna haka malaman tsubbu. Sai a tura aljani ya sai je sace fayil ɗin, a nema a rasa, suna yi tabbas. Ta amma kuma kai da ka sa aljani ya je sace fayil ɗin da aka yi sata aka yi almundahana, kana jin Allah zai barka? Kai ma ka zama ɓarawo, ka kuma goyi bayan ɓarna, kuma wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimaka wajen ɓarna. Saboda nan waɗannan malaman su suka ɗaure maɓarnata gindi. Wallahi da babu malaman tsubbu, satan dukiyar gwamnati zai yi sauƙi. Cire ɓangaren jikin mutane ko kunne ko mama ko farji, wala da ya sauƙi. Mafiya sharri cikin al'umma malaman bokayen malamai su ne. Wallahi su ne. Duk wani ɓarna su suke sakawa a yi. A kashe wane, a kashe wance, a ciro al'aura, a ciro mama, a ciro idanu, yaro yana kuka a kwakula idanunsa, in ba haka aka yi ba abun ba zai, maganin ba zai ci ba. Sai yaro yana ihu tukunna. Ba za su je makabarta ba ciro idanu ba, a yaro yana ihu a cikin macaccen uncompleted building, a zare idanunsa. Wala duk waɗannan 'yan ɗariƙun bokayen su suke wannan tsiya. Su ne. Akwai wani wai kundi baru uwa uba, duk wani tsafi yana cikinsa, wanda ya gardanci ya sani. A rubuta Muhammadu sai Muhammadu sai a buɗa shi, sai a sa wani kadangare a ciki. Haɗin shi ma a lankwasa shi, sai a sa wata 'yar tsaka a ciki. Tsafi dai kawai. Tsafi. Wallahi tsafi. Tsafi. A bata ayan Qur'ani, a bata sunan manzon Allah, haka suke ta yi. Allah ya sauwaka. Malam, a gurguje time. Faɗa da zalunci. Ya fito ya magana. Gaskiya ne. Ya ce misali a ce gwamnati ta hana ma'aikatanta albashi. Su wa zai kamata su yi kira a biya su? Malamai. Malamai su ne. Hakki ne a kansu ce gwamnati ji tsoron Allah ki biya abin albashi, su ne. Don su ne muryan al'umma. To za ka ce sun yi shiru saboda su ma sun ci, kamar yadda Yahudawa suka yi. Suka ci dukiyar gwamnati, malamai Yahudawa suka yi shiru, aka dinga zaluntar talakawa, suka ja baki suka yi shiru har Allah ya fushi da su ya tsine musu albarka. Ya ce, "Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun." Aka dinga haɗa baki da su ana cutar talakawa, haka Yahudawa suka yi. To yau duk malamin da aka haɗa baki da shi aka cuci talaka, fihi shabahun min al-yahudi, yana kama da Yahudawa. Yawwa. Wajibin malami ne in an taɓa talaka yi magana, haƙƙinsa ne. In ba haka ba, ya yi shiru, ya ɓoye gaskiya. Ya ɓoye gaskiya kuma Allah zai tambaye shi. Wannan ne gaskiyar magana. Malam, Allah ya saka maka da alheri. Na'am. Wani, bismillah, gurguje mana time. Malam, ai mun faɗa. Muka ce da 'yan ɗariƙu suka kai ƙara na da sunan Fityanul Islam. Haka ne? Sai a bar mu da su mu yi ta yi. Ba haka ba ne? Ba ruwan gwamnati. Gwamnati mu nata ne, su ma nasu ne, Kiristoci ma nata ne, wanda bai ma nata ne. Kaga sai ta zama tsaka-tsakiya. Ba ruwanta. To amma sai ta shigo. To ka gani? Mu maganar da muke faɗa kenan. Cewa muke ayi wa kowa adalci. Mu ba mu ce a ɗauke mu 'yan lele ko 'yan bora ko 'yan kaza ba, a ɗauke mu duka ɗaya.
Yawa, kowa yana da haƙƙin ya yi kira zuwa ga abin da ya imani a kansa, ya yarda da shi. Dokan ƙasa ta bai ma kowa, ba faɗa, ba cin mutunci, ba muzantawa. Kawo dalili ka kyara aƙidanka da kake da kai imani ita, ni ma in kawo dalili in kare aƙida na da na imani da shi, shikenan an wuce wannan, ba magana, magana ta riga ta kare. Da shekarun baya haka ake. Yawa. Amma kun san wannan musiba da ta fara tasowa, wallahi abin da ya daɗa ruɗe malaman Najeriya da komai, wallahi wani ɗan Ghana ne da yake Amerika shi ya kawo wannan fitina. Kuma insha Allah da ya girbi abin da ya shuka. Wallahi shi ya fara, ɗan Ghana ne. Wallahi a lokacin da ya fito da wannan musiban, har wasu farfesosi guda biyu sun yi magana, suka ce wannan abin da ka fito da shi za ka gora kan malamai, za ka gara ƙungiyoyi, abin ya kai ga yaƙi. Ya fara fitowa ya ga an ɗauko ɗan Shi'a an haɗa shi da ɗan Izala, an ɗauko ɗan Izala an haɗa shi da ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa an haɗa shi ɗan abinan. Aka fara wannan, ana debate, ana debate, ana debate. Da suka yi masa magana sai ce yana so ya fito da gaskiya ne. Shi kuma lokacin yana neman kuɗinsa ne, yana samun followers, aka dinga yi. Da ya ci gaba, ya ci gaba, mutane suka ga babu adalci, kowa kama buɗe nasa. Kai da aka dinga buɗewa kenan. Daga baka zo aka buɗe Isha FM, aka buɗe Dabo TV, yan ɗariƙa suka buɗe nasu, yan Izala suka, kowa ya kama buɗe nasa. Amma da shi ya fara wannan fitinar shi ta da ita. Waɗanda da ake dinga tsaya da su, billahi alladhi la ilaha illa huwa, shekara 3 da suka wuce ni ba ma san su ba, ma san sunan su ba, sai a social media. Wala ba taɓa jin sunan su ba ma. Wanda suke ta zagin mutanen nan, gashi dai muna gari ɗaya, wallahi ban san su ba. Shi ya fito da su. Gashi yanzu abin ya zama fitina, kowa ya je ya buɗe shafinsa, yana attacking wannan, yana attacking wannan, yana attacking wannan. Shi ya fito da wannan fitinar. Da a Najeriya ba san da wannan ba. Kowa yana majalisinsa yana karantarwa gwargwadon abin da ya sauwaka masa, yana kira zuwa ga abin da ya imani da shi, shikenan ya zo fito da wannan fitina. Ga ta ta yaɗu, kowa ya je buɗe shafi, kowane yaro ya zagi wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so, ya kare ƙarya, abin da ake ta kuma shi ya fito, kuma zai girbi abin da ya shuka. Ya haɗa fitina tsakanin al'ummar musulmi. Wallahi ce maka akwai su farfesosi guda biyu, na gansu an yi da su, suka ja hankalin su ce wannan fa abin da kake yi ɗin nan fa kofan fitina ne ka buɗe da sunan wai kana so kai ka biya ni wai wani a fahimci gaskiya. Ya ƙi ji. To gashi yanzu abin da ya kai, kowa ya je ya buɗe nasa shafi, abu ya zama yaƙi, ya zama fitina. Yanzu wannan gutsure gutsure da ake yi, a ɗan gutsure maganan wannan a je a saka, me dalilin sa? Shi kuma aka yanka ma shafin su ake zuwa, ko ba shafin su ake zuwa ba? Wallahi wannan fitina ta taso ɗin aka ce na zagi manzo Allah, shafin su aka zo aka fara sakawa har ya yaɗu a duniya. Suka yanke yadda ya musu, kaman an mun ilhama, kaman an mun wahayi. Lokacin da na yi wannan magana na ce saura kuma ku je ku gutsure, ku je ku yaɗa, sai ga sun gutsuran kuma. Inda ka san wahayi aka yi mini, ban gama maganan ba na ce saura ba ku je ku gutsure dan na san ku, kuma suka gutsure kai shafin sa. Shikenan duniya ta yaɗu. Ya je Nijar, ya je Ghana, ya je ina ne, ya je ina ne, aka rikita mutane. Ai wani ya zagi annabi a Bauchi, wani ya yi musu annabi a Bauchi, kaza kaza. Kuma har yanzu sun kasa fitowa da kalman zagin, har yanzu magana ke sun kasa, har yanzu kalma ɗaya ta zagi sun kasa. Allah, har yanzu sun kasa, sai kame kame. Amma kuma da sun haɗa mu faɗa da jahilai, sun haɗa mu faɗa da 'yan boko, sun haɗa mu faɗa da ko amma ni ban ga laifin wanda aka haɗa mu faɗa da su ba, don ba musulmin da zai ji an zagi annabi ransa bai ɓaci ba, babu. To kaga ya nuna haka ma kishin musulunci ne. To amma babban mai laifi da ya juya magana, ba zagi ba, ya mai da ita menene zagi, zai da su haɗu da Allah, Allah ma kama su ma, ai ɗaya bayan da su gani, ai sun fara shiga hannu. Kuna jin Allah bai bari ba a zagi annabi ba ka ce an zage shi, ba a aibanta ba ka ce aibanta shi, don ka kare aqidar ka, don ka ci mutuncin wanda kuke, kana jin Allah bai bar su? Ai wannan musiban insha Allah mai nisan kwana dai gani, ɗaya bayan ɗaya su kuwa sai auka cikin ta. Wallahi sai sun auka daga su har malaman su. Don wallahi ba a yi sharri a zamani na irin wannan zamani ba, mutum ya yi magana ta tsantsan tauhidi a kadaita Allah, ka juya ta, ka maida ta zagi, ka maida ta aibantawa, ka je ka dinga muhadarori na batar da mutane, ka yi a Kano ne, ka yi a Bauchi ne, a Kaduna ne, a Zaria ne, ba inda yan ɗariƙun ƙasar nan ba su yi ba, suka dinga juya magana. To yanzu kuma reshi ya juya da mujiya, sun fara yin shiru. Gashi Allah ya fito wani daga cikinsu shi ya zagin, kuma ba aya ba hadisi ba maganar magabata. Yawa. Kuma zagin sai ya kai wannan magana ta kai ga har shehu da ya faɗi wannan magana. Ai shehu su ne ya faɗi wannan magana, magana ta Inyasi ne ko ba tasa bace? Tasa ce, tasa ce, wanda ya zo ya fassara ta, tasa ce. Yawa, yanzu za su ɗauke da kan Inyasi su kawo shi kan wannan, dukkan su sun shiga.
Da wanda ya faɗe ta da wanda ya maimaita da duk, tunda aƙidarsa ce ai, ko ba aƙidarsa ya faɗa ba, suka kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi, gashi na a fili. Amma ni na har yanzu su kawo kalman zagi sun kasa, har yanzu, da manyan su da yaran su, kowa yana fasa, wani ya ce a su'ul adabi ne, wani ya ce a rashin usulubi ne, a wani ya ce zagi ne, wani ya ce a zindi. Haka sun rasa fassara ɗaya da za su ba mu abu, sun rasa. Malam, bismillah. Game da wannan magana da suke yi, an samu wani a Kaduna, shi abin da ya ce, ya ce manzo Allah mene? Eh, na ji. Wallahi na ji. A Kaduna yake kira manzo Allah hankaka. Wallahi a Kaduna ni ma na ji. Kuma a cikin yan ɗariƙun ko social media yana nan, ya kira manzo Allah hankaka. Kun san hankaka ko? Wani tsuntsu mai wanda yana cikin wanda manzo Allah ma ce a kashe shi, saboda ya cikin ainihin mugan tsuntsaye. To ba ka kira manzon Allah kuma dan dari gashi nan. To yanzu wani aya da ya kawo ko hadisi da aka kira manzon Allah hankaka? An ce maka ɗaya bayan ɗaya, ai addu'a muke, muka ce mu yi addu'a da mu da su, Allah ka nuna wa mutane mai son annabi na gaskiya da mai kinsa na ƙarya, kuma wallahi Allah ya amsa. Ana ganewa yanzu waye masoya annabi na haƙiƙa, wanda suke ɗora mutane akan sunnarsa, akan abin da ya karantar iya rayuwarsa, abin da sahabbai suka karantar iya rayuwarsu, suke soyayya na haƙiƙa, babu guluwi, babu ifrati, babu tafriti. Waye shi tsakanin mu da su? Allah ya bayyana. Ku ce amin. Kuma su ma su riƙa wannan addu'a, su ma su riƙa yi. Shi wai me yasa yan bid'a idan suka zo ne ba sa cewa fa inna khairal hadi hadi Muhammadin, fiyayyen shirya shiryen manzo Allah? Me yasa ba su faɗa haka ne? Ni ba ta ji wannan bid'a ya faɗa haka ba. Ba da jin kun suna cewa wa sharal umuri muhdathatuha, mafi sharri al'amura bid'a. Ne ba ji yan bid'a suna faɗa haka ba. Ko babu bid'a ce? Ba za ka taɓa jin ɗan bid'a ya ce maka mafi sharrin al'amura bid'a ba. Ba za ka taɓa jin ɗan bid'a ya ce maka kowace bid'a bata ce ba, kullu bid'atin dalala. Ba za ka ji ɗan bid'a ya faɗi wannan ba. Ba za ka ji kuma ya cewa fiyayyen shari'a shari'ar manzon Allah. Ba za ka ji malamin bid'a ya faɗa ko. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Amma duk ahli sunna in ya tashi zaka ji ya ce maka fa inna khairal hadi hadi Muhammadin, fiyayyen shari'a shari'ar manzon Allah, wa sharral umuri, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, fararrun abubuwa, bid'a. Fa inna kulla bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne. Ba ka ji dan bid'a yayi wannan ba. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Me yasa kuma ba za ka ji dan bid'a yana cewa ba Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba? Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantanta. Me yasa yan bid'a ba sa wannan addu'ar su? Me yasa ba sa neman gaskiyan ne? Me yasa? Wannan duk tambayoyi ne mai hankali ya kamata ya gane da aka sa gaba. Addu'o'i ne na magabatanmu, da wanda magabatanmu me yasa su ba sa yi? Abin da yasa ba sa yi, ba su yadda akwai bid'a ba. Ya gaskiyarsa ne, gaskiya ne. Ba su yadda akwai bid'a ba, sai sa ba sa cewa bid'a ce mafi sharri al'amura. Ba su yadda ba, don suna yi bidiyoyin, don suka yi addu'a kamar sun yi wa kansu ne. Gaskiya ne, wallahi ya ba da amsa wannan bawan Allah. Ba su yadda akwai bid'a ba, kai ba su mai dama akwai shirka ba ma, ba su yadda ba. Wannan ayoyi, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman, a bakin wa ake ji kullum suke maimaita ta? A bakin su waye? Ahli sunna. Kun san bid'a suna wasu magana shirka, kai an zo shirka ma ya ce dodo ne. Dodo me dodo? Malamin bid'a mugu ne. Dodo, kai zaka da kai bautan dodo? Dodo ma wani shi ne ba abun tsoro da shi yake razanin yara ma ba. Dodo. To ai wani shehi wani ma an yi bautar da shi ma ya zama dodon. Ɗagutu ne ai.
Duk wanda aka bauta masa da malam sunansa ɗagutu, musamman ya yarda da bautar. Saboda haka ko banci usulubi na yan bidiya ga addu'o'i masu kyau ba sa yi, sai ahli sunna su suke yi. To Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, domin kaga gaskiya masu Allah baka iko tukunna ka bi. Wala ko da yana ganin gaskiya bai isa bi ba. Da haka muke ce Allah ka mana muwafaka, in ka nuna mana gaskiya to ka ba mu ikon binta, idan kuma ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon mu nisance ta. Da akwai da zai ga ƙaryan kuma zai bi ta. Da haka komai bisa muwafaka ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha. Saboda kan nan muna addu'a, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce mu nisance ta, ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Wannan ita ce. Na'am. Yana ga time yayi, to ka zama na ƙarshe. Alaikum assalam. Amin, amin. Abinda mutane ba su gane ba shine karantarwa na alkitabu wa sunna shine karantarwa a duniya wanda baya warware kansa. Gaskiya ka faɗa. Karantarwa na ƙungiyoyi, in kana bin sa ɗaya bayan ɗaya, kowane na warware juna. Wallahi haka ne, wallahi ba Allah ya gaskiya, wallahi haka ne, wallahi haka ne. Karantarwa na bid'a, wallahi da ka samu sashin sa yana kai. Yanzu duk maganganun malamai da suka yi lokacin da aka yi wa wannan tsirara ɗin su ya su baka suna warware kansu ba. Wani sai zo ya ce ai dan ya zagi Jafar ne, don ya zagi Albani ne. Shi kuma da bakin sa in ya zo ya ce a'a dan ya musu kazafi ya ce su yan Boko Haram ne. To wanne zaka ɗauka? Kuwa ne gaskiya cikin su? Kuwa ne gaskiya? Kuwa ne gaskiya? Kaga akwai warwaran kai, akwai warwaran juna. Kowa yana kare ra'ayinsa ne, kuma in dai ra'ayinka za ka kare to sai ka warware kanka. Amma in za ka kare gaskiya ba za ka warware kanka ba, tunda gaskiya dama tana nan a rubuce a littafi, ba son zuciyanka ba ne, ba ra'ayinka ba ne. Amma in ra'ayinka za ka kare ko ra'ayin wani, wala sai ka yi ka warware kanka. Yawa, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Allah ya ce mutane ba su lura da ainihin tsarin Qur'ani yadda yake ba ne, bai warwaran kansa. Allah ya ce da Qur'ani ba daga wurin Allah yake ba, da sai ka samu ayar gaba tana warware ta baya, ta baya tana warware na gaba. Da farkon Qur'ani sai ya warware ƙarshen sa, sai ƙarshen sa, amma ya ga haka suke tafiya, sai dai kowace ta karɓar kowace, saboda magana ce ta gaskiya daga wurin Allah. Amma duk magana ta son zuciya in ka bi, yanzu dubi magana na Kaduna da na Bauchi, shehin Kaduna da shehin na Bauchi. Shehin mu na Bauchi ya ce duk wanda ya ce salatul fatihi ta fi alkur'ani ƙarya yake yi, ba inda aka faɗi wannan. Sai shi kuma shehin Kaduna ya tashi ya ce a'a, salatul fatihi ta fi Qur'ani sau 6,000 ma, ya ce kai mu yi ma, sai rera ta ma, kuma duk shehu ne. To nawa za mu ɗauka? Nawa za mu ɗauka? Nawa za mu ɗauka? Na shehin Kaduna ko shehin Bauchi? Wanda ya ce babu, wancan ya ce akwai, wanda ya ce ba haka ba ne, wancan ya ce akwai, wanne za mu ɗauka? Wanne za mu ɗauka? To duk magana ce ta son zuciya dukkansu. Sai sa ga Qur'ani ba warwaran kai a ciki, kowace aya sai ta ƙarfafa junarta. Yawwa, amma in dai ka kare ra'ayinka ko ra'ayin wani, wala sai an samu contradiction a maganar ka, sai an samu ta gaba tana warware. Kuma haka yake ba. Ka duba bi maganar shehunan da suna warware junansu. Yawwa, malam Allah ya saka, Allah ya maganar ka haka take. Yawwa, in dai da bi son zuciya to za a warware kai. Karantarwa wanda ke tabbatar da gaskiya shine karantarwa Qur'ani, hadisi. Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan an huta. Ba naka ra'ayin, ba nawa, ba na wancan. Sai kuma fahimta na wane ne? Na magabata. Ya suka banci ayoyin, mu ma mu bi. Ya suka banci hadisan, mu ma mu bi. In an ka an huta. Yawwa, a yadda duk maganan kowa ɗauki ta Allah da manzonsa, an huta. Yawwa, amma in ba haka muka yi ba, muka ce za mu ɗauki maganar shehunai mu bar ta Allah, mu bar ɗauki maganar shehunai mu bar ta manzon Allah, to mun ɓata. Don ba aiko mana shehunai ba, ba shehun da aka aiko, ko akwai shehun da aka aiko? Ba wani shehun da sunansa yake Qur'ani ko hadisi. Babu sunan Tijjani, babu sunan Inyasi, babu sunan Abdulkadir, babu Imbabi, babu Golluti, babu Sunusi. Duk waɗannan mutane ba sunan ku a cikin Qur'ani. Sunan da ke cikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ba shi ba ne?
Yawa, da haka duk mu watsar da su. Mu rungumi manzo Allah, shine annabin mu, shine manzon mu, shine na ƙarshe, kuma babu wani annabi daga nan har tashin kiyama. Wannan ita ce aqidar mu. Yawa, amma in kace za a ruɗe ka, shehu wani yana da karama kaza, yana karama kaza, yana tashi a sama yana yawo, to shikenan, ya ta yawo a sama. Yana tashi yawo yana yawo. Har yana ɗaukar waɗansu a fuka-fukinsa yana kai su gari gari. Duk karama ce. To ya tashi sama sai ga ai sama jannati su Amerika ya su ba zuwa duniyan wata su ne. Ya zama hankaka kenan shi ma ko. Eh, tayan fa shi ma ya warware nasa ne. Eh, haka ne fa, haka ne fa. Wala shi ma ya warware kansa yi. Malam Sagiru, ka tuna shekaru 30 da suka wuce ya taɓa ba da misali, yana shi na Baucin yana so ya tabbatar da cewa Salatul Fatihi darajanta da kimanta fi Qur'ani, sai yana kamanta da turare ɗan goma. Ka san da turare ɗan goma ba wanda ya kai shi daraja, sai kaga yar kwalba ya kankani fan ɗaya, garuwan ruwa kuma na ruwa ordinary water nan sule 1, sule 2. Sai ce to yanzu da turare ɗan goma da durom ɗin ruwa wanne fi daraja? Ai kaga turare gashi yana da yawa, ai ruwa kaga yana da yawa, kamar da Qur'ani yana da yawa. Salatul Fati kuma sadara ɗaya biyu ne, amma kamar da turare ɗan goma ɗan haka yake a kwalba. Ko ba gane bayanin da ya ba kenan? Kun gane? Wai a wancan lokacin misalin da yake bayarwa, drum ɗin ruwa ɗin nan shine Qur'ani, Salatul Fati kuma ita ce turare ɗan goma, ɗan ƙanƙani amma ga tsada. Da kaga dungurungun kuma yanzu yana so ya ce ma a ba ma haka ba ne, ƙarya ne ma. Abin da shi da kansa ya tabbatar, shi da kansa ya tabbatar a wancan shekaru, amma yanzu kuma da ya ga uwar bari, ilimi ya je ma kowa, hankali ba zai kama wannan misalin ba. Ai wancan misalin ya yi shi, yanzu bai sai wannan misalin ba. Yaro ma zai iya mayar masa da raddi, yaro ma zai yi masa da raddi. Amma wancan lokacin ba a karatu, kai yana duhu, ya karanta 30 da wuce ya yi bayi ba da wannan misali. Yana karantarwa a Kaduna, yana karanta Salatul Fati, yana kamantar da turare ɗan goma mai tsada fan ɗaya, durom ɗin ruwa kuma ciki guda sule 1. Wanne fi daraja? Wanne fi kima? Turare. Salatul Fati ke da tafi Qur'ani kima. Ai abin da falsafan da yake na wancan lokacin. To amma yanzu ya ga wannan misalin ba zai yiwu ba, yaro ma ɗan islamiyya ma zai kace kace da shi. To kai sai ƙaryata abu, ya ce a ƙarya ne masu ba su ce Salatul Fati ta fi Qur'ani ba. To gashi a Jawahirul Ma'ani shafi na 160 ko 150, gashi nan ka duba mana, gashi nan ƙarya kai, gaje ka duba, gashi nan yana nan cewa ta fi Qur'ani sau 6,000, gashi ya rubuce a littafin ku, kuma ka fito da ƙarar ka ce ba haka ba ne. Ai da mu ne ma magoya mun sai mu ce a to tunda malam an fara ƙarya yanzu ko mun fita, ko ba haka ba ne? Ana wace amma tunda an fara ƙarya ga abin da yake rubuce an fara ce ba haka yi, to mun fita daga ɗariƙan. Kamar yadda Dr. Ahmad ya faɗa lokacin da aka zagi manzon Allah Kano, ya ce da kuna kishin manzon Allah ku ce a daga yau duk a cire hoton Iyasu, mun fita daga ɗariƙar, a nuna kishin manzon Allah. To amma ba su yi haka ba, ko sun yi? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimina, inna ahlas sunna wal jama'a la yashtakuna wa la yahtakimuna ila al-qadi lisabab sibabihim aw shatmihim. La yashtakun wa la yatahakamun ila al-qadi bisabab الشتم والسب والتعيير، لا، لأنهم يعلمون علما يقينا أن الرسل عليهم الصلاة والسلام والأنبياء كلهم قد سبوا وشتموا، سبوا من قبل الأعداء، من قبل المجرمين، من قبل الفجار والفساق، وما زالوا ولا يزالون يشتمون الصالحين الأبرياء من الأنبياء والمرسلين والعلماء الصalihin المجاهدين في سبيل الله، لا يزالون يشتمونهم ويسبونهم في كل وقت وفي كل حين. هذا أمر معروف لدى الجميع، معروف لدى الجميع، كل يعلم ذلك ويعرفه. ديدنتهم، طبيعتهم سب وشتم الصالحين، يسبونهم ويشتمونهم في كل حين وفي كل وقت لأجل اختلاف العقيدة والمنهج. لذا إذا اشتكى أحد منهم، وإنما يشتكي البهتان كالرمي بالإرهاب. نحن لسنا إرهابيين ولا نؤيد الإرهاب ولا نعتقده، لا نعتقد الإرهاب ولا نؤيده ولا نسانده. نحن أبرياء من الإرهاب، إنما هو بهتان وافتراء وإفك لدى أصحاب البدع، يرموننا بالإرهاب بهتانا وكذبا وزورا، وهم يعلمون علما يقينا نحن لسنا إرهابيين ولا نعتقده ولا نؤيده ولا نسانده. نحن أبرياء كبراءة الذئب من دم يوسف عليه الصلاة والسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، اعلموا أن الله لم يرسل أحدا من المشايخ، مشايخ الطرق الصوفية ولا غيرها، لم يرسل أحدا، ولا تجد اسم أحد منهم في القرآن، لا التجاني ولا القادري ولا الإنبابي ولا الإنياسي ولا السنوسي ولا هلوتي، لا تجد اسم أحد فيهم، لا يوجد في القرآن ولا في السنة. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. أسماء مجردة لا توجد في الكتاب ولا في السنة، وإنما يوجد محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. إسماعيل عليه الصلاة والسلام، إبراهيم، موسى، داود، سليمان، ذي الكفل، يعقوب، داود، هذه أسماء موجودة في القرآن، القرآن قد ذكرها، ولكن تلك الأسماء المخترعة لا وجود لها في الكتاب ولا في السنة، لا التجاني ولا القادري ولا الجيلاني ولا إنبابي ولا إنياسي ولا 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 ولا، لا يوجد. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، لا حجة ولا دليل عليها، أسماء مجردة، أسماء مخترعة لدى أقوام أهل البدع، هم الذين اخترعوا هذه الأسماء، لا وجود لها لا من الكتاب ولا من السنة، لا يوجد. إذن الذهاب وراءهم والتمسك بهديهم لا دليل عليه، لا من الكتاب ولا من السنة، لا.
Al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu. Al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahabatu ulul irfani. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Annabi huwa qudwatuna, huwa uswatuna, huwa nabiyuna, huwa rasuluna, huwa khatimul anbiya, la nabiyya ba'da, la nabiyya ba'da. Ittijani laysa binabi, Inyasi laysa binabi, laysu bi anbiya. الرسول هو خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، لا نبي بعده إلى يوم القيامة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إن الدين قد كمل، كمل وتم، لا زيادة ولا نقصان. منذ أن كان النبي صلى الله عليه وسلم حيا حيا، إن الدين قد كمل وتم، لا زيادة ولا نقصان. والنبي قد أبلغ الرسالة ولم يكتم شيئا، حتى قال: هل بلغت؟ قال الصحابة: نعم. هل بلغت؟ قال الصحابة: نعم. قال: اللهم اشهد. يشهد الله على تبليغه أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الدين قد كمل وتم منذ أن كان النبي حيا. اللهم اعزنا بعزة الإسلام، اللهم اعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين. أقيموا الصلاة.